Assalamu alaikum, kuna ina mutane na? Ku zo maza maza ku ji labari da ɗumi-ɗuminsa tun kafin ya yi sanyi. Da farko dai ina mai bada haƙuri musamman ga fans ɗin Real Madrid da fans ɗin Cristiano Ronaldo da ke Manchester da Juventus da sauran tumatumai da ba za a rasa ba. Sabida na san cewa abin da zan faɗa wasu ba za su ji daɗinsa ba, to da Allah ban da zagi, idan ka yi zagi ma matsalar ka ce, abin da na gani shi nake faɗa. Na fara ba da haƙuri ne saboda labarin ya shafi Cristiano Ronaldo ne da coach ɗin Barcelona, wato Xavi Hernandez. Labarin ya samo asali ne tun 2016, wato 2016. A lokacin Xavi yana buga bal a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Sadd da ke ƙasar Qatar. Shi kuwa Cristiano Ronaldo yana buga bal a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke Spain. A wannan lokacin akwai maganar da Xavi Hernandez ya yi akan Cristiano Ronaldo, wato shekara ta 2016 kenan kamar yadda na faɗa. Ban binciki menene abin da Xavi Hernandez ya faɗa ba, amma a yadda bayanai suka zo mana ya nuna mana cewa ba mummunar magana Xavi Hernandez ya yi akan Cristiano ba. Ko da 'yan jarida suka tuntuɓi Cristiano Ronaldo a wannan lokacin domin jin ra'ayinsa game da abin da Xavi ya ce, ga abin da Cristiano Ronaldo ya ce. CR7 ya ce Xavi Hernandez ya ambaci sunansa ne a wannan lokacin saboda hankalin jama'a ya karkata a kan shi. Shi Xavi Hernandez kenan. Abin da Cristiano yake nufi a cikin wannan maganan dai yana nufin cewa Xavi baya inda duniya suke kallon bal ɗinsu, wato yana Qatar inda ba a damu da kallon bal ɗinsu ba. Sabida haka ya ambaci sunansa ne sabida hankalin jama'a ya dawo kan shi Xavi Hernandez. Wannan shine abin da Cristiano yake nufi a maganarsa ta farko. Mu je magana ta biyu. Cristiano ya ƙara da cewa duk abin da ɗan bal yake buƙatar ya ɗauka a duniyar ƙwallon ƙafa, Xavi Hernandez ya ɗauka, amma banda Ballon d'Or. Ya ce Xavi bai taɓa ɗaukar Ballon d'Or ba. Mu ma mun shaida cewa Xavi Hernandez bai taɓa ɗaukar Ballon d'Or ba a duniyar ƙwallon ƙafa, duniya ta shaida. Sai ya ce shi yana da guda uku kuma yana da hope ɗin ƙara ɗaukar Ballon d'Or a nan gaba. Abin da ya sa ya faɗi haka shine yana nufin cewa har yanzu shi yana buga bal a Europe, yana da hope ɗin ƙara ɗaukar Ballon d'Or. Shi ko Xavi yana buga bal a Qatar, a inda duniya bata damu da kallon bal ɗinsu ba, a wani tim da ake kira Al Sadd. Abin da Cristiano Ronaldo yake nufi kenan. Sai ya ƙara da cewa bai sani ba ko Xavi Hernandez yana buga bal har yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Sadd da ke Qatar. Abin da Cristiano Ronaldo ya faɗa kenan. Idan muka duba wannan magana da Cristiano Ronaldo ya yi ta mahangar ilimi, za mu ga kamar cewa ya ji haushin abin da Xavi Hernandez ya faɗa a kansa. Ni kaina ban san menene abin da Xavi ya faɗa ba saboda ban bincika ba kuma bana buƙatar na bincika, amma dai na samu labarin cewa ba wata baƙar magana ya faɗa ba kamar yadda na faɗa muku. Cristiano Ronaldo ya ji haushin maganar da ya faɗa, hakan ya sa ya faɗi waɗannan maganganu. Har yake goranta ma Xavi Hernandez akan cewa ba shi da Ballon d'Or ko ɗaya a duniyar ƙwallon ƙafa. Sannan kuma ya ƙara goranta mishi cewa bai zama lallai ya ƙara dawowa Europe ba, bare ya sa ran zai ɗauki Ballon d'Or ko da ɗaya ne. Yake gorantawa Xavi Hernandez kenan. Ya ƙara da cewa shi ko yana buga bal a Europe kuma zai iya ƙara ɗaukan wani Ballon d'Or ɗin akan wanda yake da shi guda uku. Shi yana da hope, Xavi bai da hope kenan, abinda Cristiano Ronaldo yake nufi. Abin da ya sa wannan tsohuwar magana tasu ta dawo a yanzu shine Cristiano Ronaldo ya samu matsala da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester, sun ce za su yi terminating contract sa idan Allah ya kai mu January transfer. A yanzu babu tim ɗin da suka nuna suna son Cristiano Ronaldo a Europe. Tim ɗin da suka nuna suna son sa dai tim ne da ke ƙasar Saudi Arabia, Al Nassr. Su suka nuna suna son Cristiano Ronaldo, kuma mun samu labarin cewa akwai yarjejeniya tsakanin Cristiano Ronaldo da shi da tim ɗin Al Nassr. Abin da ya sa ake ta yayaɗa wannan zancen shine ya goranta ma Xavi Hernandez akan komawarsa da ya yi Qatar yana buga bal. A yanzu shi ma gashi dai makomar Cristiano Ronaldo Saudi Arabia, wani tim da ake kira da suna Al Nassr. To koma menene dai, wannan ba matsala ta bace ba, matsalar su ce. Kuɗin da Cristiano Ronaldo zai ɗauka idan har ya koma tim ɗin Al Nassr shine €200 million per season. Zai ɗauki euro miliyan 200 a season guda. Cristiano Ronaldo zai kasance shine wanda ya fi kowa ɗaukar kuɗi a wannan season ɗin a duniyar ƙwallon ƙafa. Me za ku iya cewa game da wannan labari da na kawo muku? Ina jiran ku fans ɗin Barcelona, fans ɗin Real Madrid, fans ɗin Manchester United da kuma fans ɗin Cristiano Ronaldo da ke wasu tumatuman. Ni kaina fa fans ɗin Cristiano Ronaldo ne don ina son Cristiano Ronaldo, musamman lokacin da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
Me za ku iya cewa game da wannan? Ina jiran ku a comment section ɗina.